Kwastomomi waɗansu, akwai wanda zai zo idan ya tambaye ka farashin kaya, idan ka faɗa masa za ka ga ransa bai masa daɗi ba. Kamar misali zo ya tarar da kaya farashi ya ɗan hau hau, ka gane, zai ga bai ji daɗi ba, za ka ga mutum ransa ya ɓaci haka, yana nuna ma damuwa, zai ga kamar kai kake ƙara masa. Amma mafi yawancin mutane wasu idan ka ɗan fahimtar da su abun, ka nuna musu ga daga inda abubuwan suke zuwa, za ka nuna musu cewar abubuwan nan fa ƙarin nan ba da kai ba ne, daga saman ka ne, kai ma zuwa kasuwa kake ka siya, kuma abin da aka ce maka dole haka za ka biya. Ni sunana Musbahu Muhammad Haruna, kuma ni ɗan kasuwa ne, ina zaune ina kasuwanci a kasuwar 'Yan Kaba Market. Gaskiya abubuwa da yawa sun ja hankali. Na farko dai shine kaga zaman banza a unguwa bai da amfani. Ka gane? Mafi dai asalin abin da ya kawo ni wannan kasuwa, yayana ne nan ya kawo ni, ba wai asalin shagona ba ne.
Shi ne kawo.
Yana zaune a haka dai a gida, yana ɗauko ni, yana yin irin wannan kasuwanci, ɗauko ni ya kawo ni wurin. Muka fara da shi haka saboda kana kasuwanci haka bai kamata a ce kana da wani ɗan uwa haka a gefe yana zaune shi kuma ba abin da yake ba, sai dai zama a unguwanni, ka kalli wancan kai munafurcinsa, ka kalli wannan kai munafurcinsa, ba daɗi. Eh, kuma irin waɗannan abubuwan haka idan mutum yana zaune ba ma irin kamar yanayin ƙuruciya, za ka ga mutum ba zai zauna shi kaɗai ba. Ya jangwali wannan a rigima da shi, jangwali wannan. Kaga irin wannan abubuwan duk bai da daɗi. Ai ta kawo wa iyaye ƙara haka da 'yan uwa. Eh, gaskiya na samu nasara babba ba ƙarama ba, ko kuma in ce nasarori da yawa. Eh, saboda gaskiya a da ma ni kaga da a bakin titi nake. Yanzu kuma a rumfa, yanzu kuma gashi na dawo shago daga cikin kasuwa. Eh, kaga wannan ma wata nasara ce babba.
Gaskiya.
Ɓangaren dai gurin ɗan kasuwa dai, kana rumfa ka tashi ka koma shago, kuma can ɗin ma ba bari aka yi ba. Abin kaga ya kasu guda biyu kenan.
Gaskiya.
Ta ko ina kuma alheri yana shigowa. Eh, gaskiya dai ƙalubalen ba wani ƙalubale ne na wannan ba. Ƙalubale ne dai kawai irin na mutane haka. Ka gane? Ma'ana kamar kwastomomi waɗansu, akwai wanda zai zo idan ya tambaye ka farashin kaya, idan ka faɗa masa za ka ga ransa bai masa daɗi ba. Kamar misali zo ya tarar da kaya farashi ya ɗan hau hau. Ka gane? Zai ga bai ji daɗi ba, za ka ga mutum ransa ya ɓaci haka, yana nuna ma damuwa, zai ga kamar kai kake ƙara masa. Amma mafi yawancin mutane wasu idan ka ɗan fahimtar da su abun, ka nuna musu ga daga inda abubuwan suke zuwa, za ka nuna musu cewar abubuwan nan fa ƙarin nan ba da kai ba ne, daga saman ka ne, kai ma zuwa kasuwa kake ka siya, kuma abin da aka ce maka dole haka za ka biya. To kawai wasu kuma mutane daga haka daga ciki wasu sai su gamsu. To gaskiya wannan dalilin kuma gaskiya ban san menene ba har ga Allah. Saboda kaga mafi yawancin zuwa kasuwan ma ba ma ni nake zuwa siyan kayan ba. Farashi ne sai dai in an siyo a zo a bani a ce in siyar, kaza da kaza aka siyo, kaza da kaza zan siyar. Eh to gaskiya dai ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta duba ta gani domin ta tausaya wa talakawa. Akwai waɗanda suke talakawa suna cikin wani hali sosai, mawuyacin hali. Eh, saboda akwai wanda sai ya fita zai samu ya ci, kuma yana da 'ya'ya, yara da kuma 'yan matasa matasa haka. Kuma mafi yawancin waɗannan yaran idan ka duba waɗansu ba su da wata tsayayyar sana'a. To amma gaskiya kamata a ce gwamnati ita ma ta ɗan yi wa al'umma adalci, ta tallafa musu, ta taimaka musu. Saboda wai tashin kayan ba wai za a ce daga iya 'yan kasuwa ne ba, har da laifin gwamnati har ga Allah. Saboda ita ma ta zuba ido mutane suna yin abin da suka ga dama. Kamar manya manyan 'yan kasuwannin mutum sai ya siyo kaya, wani in ya siyo kayan zai ajiye shi ba zai sayar ba. Sai lokacin da ya ga kaya ya fuskanci kaya ya ɗan yi tsada, ya yanke a kasuwa haka, ka gane? Sannan zai fito da shi, ya fito da shi kasuwa, sannan kuma zai yanka kaya kuɗi iya inda yake so kawai zai sayar, inda yake so zai sayar. Gaskiya wannan ai babban ganganci ne. Ka zauna ka ce sai dai gwamnati za ta baka abin da za ka yi, akwai matsala gaskiya. Gaskiya to wannan jan hankali na ga su shine gaskiya mutum ya tashi ya nemi sana'a ko yaya take ya kama yi, ka gane, don tafi zaman banza. Idan kana neman sana'a a hankali a hankali, ko da karatu kake yi, wannan 'yar sana'ar da kake yi za ta ɗan ɗauke maka nauyin wasu abubuwa. Eh, kamar irin dai transport haka, kuɗin breakfast da sauransu. Eh, wani lokacin ma in kana wata 'yar sana'ar za ka iya biya kanka kuɗin makaranta, ba sai ka takurawa da iyayenka su biya maka ba. Eh, gaskiya dai to ya kamata matasa 'yan uwana kowa ya tashi ya nemi sana'a, ya kama sana'a ko yaya take. Dan kuma wai ba ma ka nemi sana'ar ba, kar ka ce in za ka yi sana'a sai ka samu wacce take kawo riba sosai. A'a, Ko yaya sana'a take zuwa, in dai ana samu, to kawai ka riƙe ta. Zuwa gaba idan har Allah ya sa kana da abinci a ciki, kana ɗaukaka a ciki, Allah da zaka samu abin da kake so. Dan ita yanzu kasuwanci ɗan haƙuri ne. Kowa daman dai an ce hiso ba samu ba. Kowa ba zai ce dole abin da yake so zai samu ba. Gaskiya jan hankalin da nake yi ga 'yan uwa matasa, abokanai na, dan Allah mu daina zaman banza, mu daina zama unguwa, kuma mu daina sa rai da cewa sai gwamnati ta yi mana abu za mu yi. Gaskiya ya kamata mu tashi mu gyara, mu nemi sana'a ko yaya take. Ya sana'ar ruwan fiye wata ne dai, gashi nan dai da sauransu dai. Yan sana'o'i dai na hannu wanda mutum dai ba zai ce ba za a ce mai baya sana'a ba, kuma zai dai harkokinsa na rayuwa ta hanyar wannan sana'ar. Ka gane? Kuma yanzu mafi yawancin abubuwan da suke faruwa, idan ya kasance kai kana zaune a unguwa ba abin da kake yi, ka gane, za a ga kana koya aka ka ɗan yi amfani da wani ɗan kuɗi haka, mutane za su yi zargin ka. Ba dama ka ɗan yi wani abu da za ka ɗan morara wa kanka, a ce ko sutura ka sa mai kyau ko wani wannan, to ba sana'a kake ba. Ka ɗauko sutura ka sa mai tsada, ko kuma ka ɗauko wani ko ka sai mashin ko wasu abubuwa dai haka ne na rayuwa, kana sha'awa idan ka saya, ko da kuɗin a ce daga gida aka baka, ka gane, to mutane za a ga ana ɗan zargin ka dai haka. To amma idan mutum aka ce yana da ƴar sana'ar da yake yi, ka san ita sana'a sirri ce, ba wanda ya san ka samu in dai ba faɗa kake ba, kuma ba wanda ya san ka rasa. Gaskiya kirana ga matasa shine wannan, ya kamata a ce kowa ya tashi ya ɗan ƙoƙarta domin mu tseratar da rayuwarmu. Allah ya dafa.